Babban abu wanda zan ce ya jawo hankali na domin tsayawa takarar gwamna a jihar Katsina shine maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, wa in lam tastati fa bi lisanihi, wa in lam tastati fa bi qalbi, wa zalika adhaful iman." Shine babban jagoranci na na shigowa siyasa, domin ɓannar da ke faruwa a jihar, komi ya yi ƙasa, rai ya zama wani abu daban wanda ake kashewa, sacewa, ana cin zarafin mata, ana barin yara marayu, tsofaffi na cikin fargaba da tashin hankali, wasu na mutuwa don bugawar zuciya, yunwa, rashin aikin yin matasa wanda su ne nake wakilta. Akwai matsalolin mutanen karkara su ma wanda nake wakilta, wanda ba su gaza da maganar rashin tsaro, rashin aikin yin matasa su ma a can, wahalhalu da mutuwan mata wajen haihuwa, mutuwar yara bayan an haife su, karatu da ya koma baya, rashin masana'antu. Dukka wannan matsaloli ne da sun shafi al'umma na jihar Katsina, al'ummar karkara waɗanda nake wakilta, matasa waɗanda nake wakilta, mata, iyayena, ƙannena da yayyena. Duk wannan abu shi ya jefa ni na kuma ji tsoron cewa kada Allah ya tambaye ni saboda wasu damammaki da ya bani ko wata baiwa da ya mani, ya ce me yasa ban hito na yi na bi umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da kuma umarnin Allah inda ya ce me yasa ba za mu yi yaƙi ba, shin me yasa ba za mu yi yaƙi ba, mu fito mu yi jihadi saboda Allah ba, saboda dattawa, saboda mata masu rauni, saboda ƙananan yara wanda ke ta kira cewa Allah ya kawo musu wanda zai ba su tallafi, wanda zai taimaka musu su samu tudu, su kai ga tudun mun tsira na azaba da wahala na zalunci da danniya da ake cikin al'umma. Wannan shi yasa ni na shiga siyasa.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe, bayanai fa alhamdulillahi. To tambayar mu ta gaba, ranka ya daɗe, wa'inne irin ƙudurori da manufofi ne idan gwamnatin ku kun samu dama a cikin gwamnati, kun hau mulki, kuke da ƙudurin da za ku abin ganin za ku kawo, tun da na ji ka faɗi yanayin halin da ƙasa take ciki da sauransu?
Eh, dama ai dole sai da ƙuduri ita siyasa. In ka fito ai in baka da ƙuduri akwai matsala a rayuwanka ma. In kana tafiya in baka da ƙuduri, me kake so ka cimmawa, me kake so ka biya bukatunka da kake so ka biya, ai shi kanshi akwai matsala. Muna da ƙudurruka kala-kala. Mafi yawan, mafi ingancinsu shine maganar tsaro. Maganar tsaro shine ya fi shafar mutanen al'umma ko al'ummar jihar Katsina. Al'ummar jihar Katsina, musamman mutanen karkara, waɗanda su ne suka fi yawa, su ne kashi 70 na cikin al'ummar jihar Katsina. Bayan kashi 70 ɗin nan, kashi 56, amin, kashi 70 kuma da shida na cikin wa'annan al'umman na jihar Katsina kuma matasa ne. Su ne ma suna fuskantar wannan barazana. Bayan haka, idan ka diba ko kika duba, za ki ga kashi 94 na al'ummar jihar Katsina ne suke fuskantar wannan rashin tsaro da duk wani fargaba da duk wani tashin hankali. Saboda kashi 96 na al'ummar jihar Katsina suna cikin halin ha'ula'i ko halin koma baya na rayuwa ta ɓangarori da yawa. Kashi 6 ne kawai suke jin daɗi ko suke da rayuwa mai inganci. Wannan kuma abu ne wanda dole ne sai mun magance shi, sai mun gyara shi. Za mu yi ƙoƙari in Allah ya yarda mu sa dokar ta ɓaci ga tsaro, domin ya zama na cewa za mu iya shiga mu yi aiki ba tare da mun jira wannan zaman da ake ba na shirin ba da kwangila ko shirin saye-saye na kayayyakin gwamnati wanda ake yi, wanda doka ta ware, wannan dokar da ta ware na maganar procurement process. So za mu yi ƙoƙari mu ga bayan nan bayan mun tsaida wannan hare-hare da ake kawo mutane, mu yi maganin abubuwan da suka kawo maganin ma matsalar tsaron gaba ɗaya, shine jahilci, shine talauci, inda za ka ga tattalin arzikin al'ummar jihar Katsina a karye yake. Muna ɗaya daga cikin jihohi wanda suka fi kowa fama da talauci yanzu a Najeriya.
Muna cikin jihohi da suka fi yara wanda ba su zuwa makaranta over 500 and wani abu. Yaro ya fi 500,000 ne bai zuwa makaranta, out of school children da ake cewa a Najeriya, a Katsina. Dole ne bayan mun yi wannan mu yi maganan gudanar da shari'a kan adalci da gaskiya. Saboda yanzu za ka zo kana da gaskiyarka, in ka je kotu in baka da kuɗi ka fito da ƙyar sai ka roƙa. Ko kuma in baka da gaskiya, in dai kana da kuɗinka za ka yi yadda ka ga dama. Mun ga inda aka yanke hukunce-hukunce wanda suka zo suka kawo matsala, wanda suka silar rasa rayukan wasu mutane muhimmai ma a cikin al'umma saboda kawai ba a yi adalci ba. Wannan shi ya sanya wasu mutane suka ɗauki doka a hannunsu suke rama ma kansu wata ɓanna. Su kuma wancan su ma yanzu suka ɗauko suke gana ma mutane azaba. Muke cikin irin wannan hali da muke ciki, wanda za su shigo gari su ƙona gari, su fyaɗe ga mata, su kashe tsofaffi, su kashe yara, su ƙona dukiyoyi, su tafi kuma ba abin da ake yi. Wannan za mu magance irin wannan, za mu tabbatar da mun kawo zaman lafiya mai ɗorewa a cikin jihar Katsina, kuma za mu tabbatar da doka da oda, domin duk wanda ya za a yi mashi, in ka san ka yi za a yi maka, to kowa zai kama kanshi. Bayan wannan mun tabbatar da doka da oda da bin dokan shi kanshi, to za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu maganan ilimi na inganta malamai.
Eh to, alhamdulillah, ranka ya daɗe, ban tari numfashinka ba, dama na so in maka wannan tambaya a bisa matasa. Irin yadda zaka ga matashi ya gama karatu ba aikin yi, wani irin mataki gwamnatin ku za ta ɗauka idan Allah ya ba da sa'a a wannan tafiya an tafi an samu an ci zaɓe? Saboda na ga irin matasa gashi dai ba abin yi, gashi dai duk abubuwan dai da ka lissafa dai gashi nan duk yana faruwa.
Shi daman maganan ilimi, ilimi ne ai. Shi ilimin da ake badawa ne yanzu yana da matsala. Ba ka kawo mutane kawai kai ta ba su zuben karatu kawai, karatun da za su nemi aiki ne kawai, ka ce za ka samu sauƙi. Dole ne sai an canza shiri gaba ɗaya, jadawali, kundin tsarin ilimi ɗin na jiha, an mai da shi irin kundin tsarin ilimi wanda ke sa sana'a akan hannuwan yara, ba takardar neman aiki ba. So dole ne in ka gyara wannan, kuma wannan za ka iya samun shi ne kawai idan ka samu malamai na gari, nagartattun malamai, kuma ka ba su kulawa wanda za ka iya riƙe su ba tare da suna guduwa ko suna ajiyewa ba, suna ganin cewa wani guri ya fi haske, ya fi matsi ko ya fi zaƙi ba, suna ajiye ayyuka suna tafiya ba. Idan ka tabbatar da irin wannan halin, sannan kuma sai ka riƙa zuwa, suna zuwa bita na koyarwa da ƙara horar da su da ƙwarewarsu da komi, sai ka tsara shi. Sannan ma in ka gama wannan ne, sannan za ka fara magana azuzuwa, kayan koyarwa, kayan waye ne. Tunda duk yanda ka ba da wa'annan kayayyaki, in baka da malamin, baka da wanda zai yi koya ɗin, ba su da amfani. So wannan shine babban shiri da za mu yi. A tsari da ake da shi, ita gwamnati ba aiki take badawa ba. Dole ne sai an diba ma wannan irin yadda al'amura suka yi yawa, kowa aikin gwamnati, kowa aikin gwamnati a jiha. Za ka ga an kawo kuɗi biliyan 4, amma an ce an biya biliyan 3 ma ma'aikata. Ma'aikatan nan kuma ba su kai 60,000 ba. Kuma a jiha wadda take da miliyan 5,700,000, ka biya mutum 60,000 kawai, ka bar sauran me suke yi su? Ya rayuwarsu take? Ba dole a samu rashin zaman lafiya ba, ga rashin adalci na an nuna tun farko. So wannan gyaran dole ne a yi shi, ya zama na cewa gwamnati ta tabbatar ma mutane ita ba aiki take ba da ba, tana ba da mataki ne wanda kowa zai nuna ƙwarewar shi ko wani baiwar da yake da shi ko wani ilimi da yake da shi wanda zai iya cin neman abinci da shi.
Eh, kamar dai a ce matashi.
Ya zamana akwai kamfanoni waɗanda matasa, ba ma ɗan wanda ya gama makaranta ba, ɗan kuma sakandare wanda ke zuwa makaranta ya dawo.